Sunana Anas Umar daga jihar Bauchi, ƙaramar hukumar Toro. Kuma ni ɗalibi ne a nan. Ina ɗaya daga cikin wanda suke taimakawa wajen raba abinci, wajen tabbatar da cewa kowane alhaji ya samu abinci. Tsarin da muke bi kala-kala ne. Muna bin tsari wani lokaci individually, mutum ɗaya bayan ɗaya kowa ya karɓa. Wani lokaci kuma muna kimantawa adadin ɗaki. Mutum ɗaya wakilci ɗaki sai ya zo ya karɓa. Kamar yau tsarin da muke yi yau, mutum ɗaya zai wakilci ɗakin su gaba ɗaya sai ya zo ya karɓa. Haka muke yi. To gaskiya abincin da ake ba su duka abincin Najeriya ne. Irin abincin da ake ci a Najeriya ne. Ana ba da shinkafa da wake jollof, wani lokaci shinkafa da miya, wani lokaci tuwo. Kamar shekaran jiya tuwo aka yi da miyan karkashi. To kaga yau kuma shinkafa ne da jollof da wake a ciki da kaza. So bana ganin wai wani alhaji zai kasa cin abinci saboda abinci ya yi kama da na ƙasa, bana ganin.
Sunana Abubakar Muhammad Mai Riga, Vice Chairman NURTW Bauchi State Council. Na zo daga ƙaramar hukumar Bauchi. Da farko bayan mun gode wa Allah, da mu gode wa mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir Muhammad. Gaskiya ya yi ƙoƙari iyayensa saboda an kawo mana babban jirgi wanda ya ebi kusan mutum 600. Sakamakon wasu jihohi abinda muka ga wahalhalu da suke sha ba su samu, mu ba mu samu kanmu a ciki ba. Mun gode wa mai girma gwamna, Allah saka da alheri, kuma mun gode wa ma'aikatan alhazai na jihar Bauchi, su ma sun yi ƙoƙari sun ba da lokacinsu, kwana muka yi da su suna zirga-zirga, su je nan su je nan, dan dai su tabbatar mun samu tashi cikin ni'ima kuma mun taso cikin lafiya, kuma Allah ya sauke mu lafiya a ƙasa mai tsarki. Ya maka jan ce maka duk Najeriya, kai duk duniya, ba wanda ya samu masaukin da jihar Bauchi suka samu.
Mana bayani da masaukin yake.
To masaukin shine gaskiya ana kiran sallah kana sai ka jira ma an tada iƙama ka yi alwala kuma za ka samu sallah insha Allah, saboda kusancinsa da masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ya kaji saboda wannan dama da alfarma da aka yi wa alhazan jihar Bauchi?
Wallahi duk alhazan jihar Bauchi suna murna, suna godiya, kuma suna sa albarka wa mai girma gwamnan jihar Bauchi. Allah Ubangiji ya ƙara masa tsawon kwana, Allah ya ƙara masa basira a shugabancinsa, kuma Allah ya ƙara masa ɗaukaka.
Akwai tanadin da hukumar alhazai ta yi wajen kai mahajjata ziyara?
Akwai yau.
Ya aka yi?
Yau dai babu yadda ba a zaga da mu ba. Abu ɗaya ne ya rage kuma rauda ne insha Allah rabbi. Yanzu suka ce da safe ƙarfe 7 za mu shiga, su ma sun ce 7. Yau durin da ka sani har wajen da ba zuwa sun kai mu buɗe idanu kawai.
In muka dawo ɓangaren abinci, yaya maganar abinci a wannan ƙasa da ba ta mu ba? Shin akwai wani shiri da gwamnati ta yi na samar wa mahajjata abinci?
A abinci kan gaskiya alhamdulillah, dan ni kusan dan ce maka duk abin da na ɗauka sai na ci na rage. Ko a gidana ba na ci abin da nake ci, domin duk abincin da ka gani a cikin wannan akwai rabin kaza a ciki.
Sau nawa gwamnati ke ba ku abinci?
Sau uku.
Kuma ana cin abinci a ƙoshi?
Wallahi ana ƙoshi dam da izinin Allah.
Ya kalar abinci?
Abinci na gaya ma jollof ne da nama. Da safe za ka samu ti da koyi da waye, duk dai abubuwan da ba ma ci a gida gaskiya a matsayin mu na masu ƙananan ƙarfi a nan shi muke ci. Ya kamata mu yi addu'a wa shugabanninmu domin su ƙara samun basira da ƙarfin gwiwa na wajen taimakawa al'ummarsu. Gaskiya muna godiya, kuma ina jan hankali alhazai mu yi addu'a wa gwamnan jihar Bauchi daga kan wannan kujera, Allah Ubangiji ya ba shi kujerar shugaban ƙasa, saboda basirarsa yana da yawa, ƙoƙarinsa kuma yana ƙoƙari akan mu sosai, yayi ƙoƙari, mun gode, Allah ya saka da alheri.
Sai zuwan mu ya kaddari zuwan mu Madina, garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mun zo lafiya kuma mun sauka lafiya, kowa ya samu masauki mai kyau kuma tsabtace. Mun gode wa Allah, mun gode wa gwamnatin jihar Bauchi da kuma sauran makarraban mai girma gwamna. Allah saka da alkhairi, kuma muna roƙon Allah ya sa mu yi haji karɓaɓɓe.
Aliyu Bala Usman, wanda ni ɗan cikin garin Bauchi ne a jihar Bauchi, ina kuma karatu a nan ƙasar Saudiya. Ina daga cikin ɗalibai waɗanda suke taimakawa wajen lura da cewa lalle mu ga alhazanmu na jihar Bauchi sun gabatar da ibadansu cikin lafiya, sa'annan kuma sun samu kulawa sosai da shiryarwa Da yadda ya kamata su zauna a garin Madina har ma zuwa Makka da yadda za su yi ibada. Wannan aiki ne ƙarƙashin ƙungiyar ɗaliban jihar Bauchi waɗanda suke karatu a nan ƙasar Saudiya. Gaskiya alhamdulillahi, jigilan alhazai na jihar mu yana tafiya da kyau yadda ake so, wanda kuma da taimakon wato ainihin shi shugaban lura da alhazai Malam Abdulrahman. Sannan in aka kawo abincin alhazan jihar Bauchi, mu da mu zo mu tsaya tsayin daka mu tabbatar da cewa lalle abincin nan an bashi ya kai adadin alhazanmu, har inda ƙari ma mu nema a ƙara mana ko guda 10 ko makamanci haka, saboda me yasa wajen raba abincin da iya samun short ko kuma a samu zubewan abinci ko makamancin haka. Wannan shine yanda muke bin wato ainihin tsari don mu tabbatar da alhazanmu sun ji daɗi a nan garin Madina.